Jama'a, Assalamu alaikum, za ku kalli labarai daga mujallar Matashiya. Wasu sanatoci a yankin arewacin Najeriya sun buƙaci gwamnati da ta hanzarta magance saɓani tsakanin Fulani makiyaya da al'ummar kudancin ƙasar. Wani ɗan sandan kwantar da tarzoma ya harbe kansa da kansa har lahira. Gwamnan jihar Zamfara ya ce wajibi ne a yi sulhu da 'yan bindiga don samar da tsaro a jihohi. Wani hatsarin mota ya yi sanadiyar mutuwar mutum guda tare da jikkata wasu mutane 10 a kan titin Zaria zuwa Kano. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Alhamis 28 ga watan Jumada Akir shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya daidai da 11 ga watan Fabrairu shekara ta 2021 miladiya. Wasu sanatoci a Majalisar Dattawan Najeriya na kira ga gwamnati da ta hanzarta magance matsala tsakanin Fulani makiyaya da wasu a kudancin ƙasar. Sanatocin sun yi wannan kira ne a yayin zaman majalisar wanda ya gudana a jiya Laraba. A cewar sanatocin, halin matsin da Fulani makiyaya ke ciki a kudancin ƙasar na iya kaiwa wato na kai musu hare-hare da kuma barazanar korarsu daga wasu jihohin kudancin ƙasar barbar barazana ce, kasancewar Najeriya ƙasa ce dunkulalliya. Gamayyar sanatocin da suka miƙa wannan kira sun fito daga yankin arewacin ƙasar. Guda cikin sanatocin da suka buƙaci hakan, Sanata Abdullahi Adamu, ya shaidawa BBC cewar akwai takaici a bisa kalaman wani gwamna da yake ikirarin Fulani 'yan ta'adda ne. Lamarin dai ya saka wato da ya saka aka fara kai wa Fulanin hari tare da kashe su da kuma lalata dukiyoyinsu. Ya ƙara da cewa ya zama wajibi gwamnati ta yi wa tufkar hanci gudun abin da ka iya zuwa ya dawo. Ƙarin kiran da sanatocin suka yi shine na ganin gwamnati ta kawo ƙarshen matsalar tsaro ta garkuwa da mutane da kuma fashi da makami wanda ya mamaye kudanci da arewacin Najeriya. Sanannen malamin nan Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara ya garzaya babbar kotun tarayya a Kano domin ba shi damar ci gaba da wa'azi da kuma buɗe masallacinsa. Malamin ya kai ƙorafin gwamnatin jihar Kano da kuma hukumar 'yan sanda a jihar Kano bisa rufe masallacinsa da kuma dakatar da shi daga kowace huɗuba da kuma taro a jihar. Ƙorafin da ya kai a jiya Laraba ya ce a matsayinsa na ɗan ƙasa yana da haƙƙin wajen furta albarkacin bakinsa tare da watayawa duk inda yake so. An shigar da ƙorafin a babbar kotun tarayya da ke Kano ƙarƙashin alƙalin kotun wato Lewis Allagoa, kuma an ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 18 ga watan da muke ciki. Tun a makon da ya gabata ne dai wato gwamnatin jihar Kano ta dakatar da malamin daga dukkanin wa'azi, huɗuba ko wani taro tare da umarnin rufe masallacinsa. Gwamnatin ta ce furucin malamin na iya kawo rashin zaman lafiya a jihar Kano, kuma tuni aka fara bincike a kansa da kuma kalaman da yake yi. Haka kuma wato gwamnatin ta amince da shirya muƙabala tsakaninsa da malaman Kano na kowace ɗariƙa wanda suke ƙalubalantar matsayarsa. Rundunar 'yan sanda a jihar Legas ta yi gargaɗi ga masu shirin aiwatar da zanga-zanga a jihar da kada su kuskura su fara. Kwamishinan 'yan sandan jihar Hakeem Odumosu ne ya bayyana hakan a jiya wato a yau. Wato ya ce akwai wasu da ke shirin yin zanga-zanga a ranar Asabar mai zuwa. Ya ƙara da cewa ko da zanga-zangar lumana ce ko akasin haka, ba a amince su gudanar da ita a jihar ba. Cikin dalilan da ya bayyana akwai yiwuwar wasu mutane da za su fake da zanga-zangar wajen haifar da rikici a jihar. Sannan ya ce cunkoson zanga-zangar na iya sanadiyar yaduwar cutar corona wadda ake kan daƙile ta a halin yanzu. Kwamishinan 'yan sanda Hakeem Odumosu ya buƙaci iyaye da su hana iyayensu fita zanga-zangar don kaucewa haifar da fitina a faɗin jihar. Fadar Sarkin Musulmi a Najeriya ta buƙaci al'ummar ƙasar da su fara duban watan Rajab daga gobe Juma'a idan Allah ya kai mu. Hakan na ƙunshe cikin wata sanarwa da kwamitin ganin wata a fadar wato Sarkin Musulmi suka fitar a yau. Kwamitin ya ce a fara duban wata daga daren gobe Juma'a wanda zai kasance 29 ga watan wato Jumada Akir.
Sannan an buƙaci mutane da su kai rahoton ganin watan ga masu unguwanni ko dagatai mafi kusa da su domin sanar da fadar Sarkin Musulmin. Watan Rajab shine wata na bakwai cikin jerin watannin kalandar Musulunci. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labarai daga Mujallar Matashiya. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Kuna da damar bayyana ra'ayoyinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku, ko ku bibiye mu a shafukan sada zumunta kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, sai Twitter @yanmatashiya. Kuna da damar sanar da mu labarai a yankunanku ta kan kiranmu akan lamba 08096399266. Bar mu karɓi wannan saƙo. Jama'a, assalamu alaikum. Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen Mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin Zamantakewar Ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'Yar Cikin Gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai, wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ku Matso Mu Tattauna, wanda muke kawo muku shi kai tsaye, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood, wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @yanmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanni, za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Why, thank you.
To, barkanmu da dawowa. Akalla mutane 10 ne suka jikkata yayin da mutane, wato mutum ɗaya ya mutu a sanadiyar wani hatsarin mota wanda ya faru yau tsakanin Kano zuwa Zaria. Hatsarin ya faru da yammacin yau Alhamis, kuma mutanen da suka ji raunin 'yan gida ɗaya ne. Kwamandan hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa a yankin, Hafiz Muhammad, ya tabbatar da faruwar lamarin, wanda ya ce waɗanda suka ji munanan raunukan an kai su asibitin Shika da ke Zaria. Ya ce mutum guda daga cikinsu kuma ya rasu. Ya ƙara da cewa hatsarin ya faru a wani gari mai suna Dumbin Rauga da ke kan titin zuwa Zaria. Sai dai bai bayyana dalilin afkuwar hatsarin ba. A lokuta da dama dai hukumar kiyaye afkuwar haɗura na gargaɗi akan gudun wuce sa'a da ganganci a kan titina, wanda ta ce yana sanadiyar afkuwar haɗura wanda ke kaiwa ga rasa rai ko kuma jikkata mutane. Gwamnan jihar Zamfara Muhammad Bello Matawalle ya ce wajibi ne a yi sulhu tsakanin 'yan bindiga da kuma gwamnati don samar da zaman lafiya a jihohin da ake fuskantar rikicin 'yan bindigan. Gwamnan ya bayyana hakan ne a yayin da yake amsa tambayoyi daga 'yan jaridu a jihar Adamawa. Gwamnan ya ce zama tare da yin sulhu da 'yan bindigan shi zai haifar da damar, wato shi zai bayar da damar sakin mutanen da suke tsare da su. Ya ƙara da cewa ya kamata gwamnoni su zauna da 'yan bindigan da suka buƙaci hakan domin kawo ƙarshen lamarin a jihohin da ake fuskanta. Gwamna Matawalle ya ce babu wata hanya da za a kawo ƙarshen harin 'yan bindigan da ya wato da sace mutane illa zama da su domin jin matsalolinsu. Gwamnan ya ce a matsayinsa na lamba ɗaya a jiharsa, abin da zai fara alfahari da shi a farko shine ya tabbatar ya bi dukkanin hanyoyin da suka kamata don wanzar da zaman lafiya ta yadda al'ummarsa za su samu nutsuwa a jihar. A makon da muke ciki ne dai gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya bayyana cewar ba zai yi sulhu da 'yan bindiga ba.
Wani ɗan sandan kwantar da tarzoma mai muƙamin inspector ya kashe kansa da kansa har lahira a jihar Imo. Mutumin mai suna Umo ya harbe kansa da kansa bayan ya dawo daga wani aiki na musamman a Owerri a jihar. Wani da al'amarin ya faru a kan idansa ya bayyana cewar bayan dawowarsa daga aiki ya shiga ɗaki, sannan suka ji ƙarar harbin bindiga. Da zuwansu bakin ɗakin suka ji ƙofar a kulle, bayan sun buɗe kuma wato suka tarar da shi a cikin jini ya harbe kansa. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Imo, Orlando Ikeokwu, ya tabbatar da faruwar lamarin. Kuma ya ce tuni kwamishinan 'yan sandan jihar ya bayar da umarni don bincike akan kashe kansa da ɗan sandan ya yi a jihar. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran a daidai wannan lokaci a wannan rana. A madadin kowa abokanan aiki, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.